Amma ɗan adam baya son sauƙi. In ka bashi sauƙi ina, yanzu mutum na cikin matsala ka ce da shi ka dinka karanta, ina fata an fahimta, wannan hasbunallahu mai wa ni'mal wakili, abin da musulmai suka faɗa lokacin da aka ce ga al'umma sun yi cincirundo a kanku, za a haɗe garin Madina, za a ƙare ku gabaki ɗaya. Wa ƙalu hasbunallahu wa ni'mal wakili. Me Allah ya ce? Fanqalabu bi ni'mati minallahi me wa fadlin lam yamsashum me su'un. Allah yake cewa wallahi sai suka dawo da ni'imar Allah da falala. Me suka faɗa? Hasbunallahu me wa ni'mal wakili. Da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalamu cikin wuta, kalmar da ya faɗa yana cikinta, ya ce hasbunallahu me wa ni'mal wakili. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Sai muka ce wuta ki zan sanyin, sanyin ba irin na AC ba mai cutarwa, a'a sanyi ne mai salama. Kuma ba abin da ya samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wannan kalmar ai ba ta da wahala ai, ko tana da wahala a faɗi a baki, amma da mutum zai zo ya ce akar maka lahu ina da matsala, ka ce da shi a'a ka dinka faɗin hasbunallahu mai wa ni'mal wakil, sai ya ji sam kamar baka faɗa masa komai ba, sai ka bashi wahala. Ya fi so a je shi sa sai ka ga ya saki malami sai ya tafi gurin boka, sai ya ce ka binne itaciya, ka binne raƙuma baka, ka ɗauko wancan, ka ɗauko kuɗi kaza, ka je ka yanka saniya, ka yanka sa, ka yanka kaza, ka yanka zomo, ka ɗauko jinin alade, ka zazzara idanu da dare, ka yi sati kar ka yi magana da matarka. Kan nan sai ya makala maka abin, kan nan in za ka kwanta ka ce hasbunallahu me wa ni'mal wakili. To kuma sai ka ji ɗan adam ya ce al'ana ji ita me bil haqq.